13. To a English Flow 13 za mu ci gaba da duba past continuous, amma negative da interrogative ɗinsa, ma'ana yadda za mu ce abu ba a yi ba, kuma a faɗi ya sunansa da kuma a yi tambaya a kansa. Misali nan, I was not eating. I was not eating. Bana cin. I was not eating, bana cin. Was I eating? Ko ina cin? Wasn't I eating? Ba ina cin? Ba ina cin? To zan bada misali a gurguje. I was not eating bread. Ba ina cikin cin biredi bane. Was I eating bread? Ko ina cikin cin biredi ne a wancan lokacin? Wasn't I eating bread? Ba ina cikin cin biredi bane? To misali, bari in bada misali da na ƙarshe. I was not eating bread when she fell. Bana, wato ba ina cikin cin biredi bane sanda ta faɗo a wancan lokaci, sanda ta faɗo. Was I eating bread when she fell? Ko ina cikin cin biredi ne sanda ta faɗo? Wasn't I eating bread when she fell? Ba ina cikin cin biredi bane sanda ta faɗo? To now do the same with. To kai ma ko ke ma kayi irin yadda nayi ɗin nan da me ka ɗauki wani aikin kayi amfani da shi, da kuma kayi amfani da wato ainihin I, kayi na I, kayi na we, kayi na you, kayi na he, kayi na she. Saboda haka ga they ɗin nan ita ma na rubuta. Kayi na aikin in da it ɗin zaka yi amfani to kayi, ko da it ɗin zaki yi amfani ki ko, amma dai ayi na kowanne, ayi na I, na we, na you, na he, na she, na they. Sai ka rubuta sunanka akan takardar, ka ɗau hoto ka tura domin in duba ma ko in duba miki.